Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu ƙwararan alamu na nuni da cewa Isra'ila na dab da ƙaddamar da farmaki ta ƙasa a Lebanon. A gefe guda, Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya yi kira ga al'ummar Iran su yi wa gwamnatinsu bara'a. Za ku ji ƙarin bayani. A Najeriya, ƙungiyar masu kamfanonin jigilar alhazai masu zaman kansu ta ce ɗan ba ƙara ba za ta fara shirin aikin hajjin bana ba har sai hukumar alhazai ta NAHCON ta biya ta kuɗin da take binta.
Idan suka ce ba za su ba mu wannan kuɗi ba, mu kuma ba za mu amince ba a ci gaba da sabon aiki ga mu, kamar inda tuma dama sun faɗa, sun ce ko da mu ko ba mu za su yi aikin haji.
Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya kuwa ta ce ta ƙaddamar da bincike akan zargin da ake wasu jami'anta na ɓoyewa tare da sayar da tikiti ta bayan fage a reshenta na Abuja zuwa Kaduna da Kaduna zuwa Abuja.
Ana so a yi bincike ingantacce saboda a tabbatar da gaskiya ko akasin haka. Muna ba su matafiya da jiragen ƙasa, musamman tsakanin Kaduna Abuja, Abuja Kaduna, hakurin cewa wannan abu da ke faruwa, insha Allah za a yi maganinsa cikin ɗan lokaci kankani.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko Rabi'atu Kabir Runka ta shirya tsab domin karanto muku labaran duniya.
Akwai ƙwararan alamu da ke nuna cewa Isra'ila za ta ƙaddamar da farmaki ta ƙasa kan Hezbollah a Lebanon. Manyan tankunan yaƙi sun yi jerin gwano a arewacin iyakar Lebanon da kuma wasu wurare uku da aka ayyana a matsayin wuraren aikin soja. Tun da farko sakataren tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce nan ba da jimawa ba za su ƙaddamar da sabon salo a yaƙin da suke da Hezbollah ta hanyar amfani da sojojinsu na ruwa da sama da kuma ƙasa, domin tabbatar da mayar da 'yan Isra'ila 60,000 da suka tsere daga mahallansu zuwa gidajensu. Mataimakin shugaban Hezbollah ya yi ikirarin cewa ƙungiyar a shirye take wajen tunkarar Isra'ilar. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 100,000 ne suka yi gudun hijira daga Lebanon zuwa Siriya tun bayan ƙazancewar yaƙin Isra'ila da Hezbollah a makon da ya gabata. Hukumar ta ce yawancin mutane 'yan asalin ƙasar Siriya ne waɗanda suka yi gudun hijira daga Siriyar a lokacin yaƙin basasar ƙasar. Shugaban hukumar a Siriya Gonzalo Vargas ya shaida wa BBC cewa Siriya ba ta da ƙarfin karɓar 'yan gudun hijira daga Lebanon.
Already there are 16 million people in need of humanitarian aid, even
Ya ce tun kafin faruwar wannan lamari marar daɗi akwai mutane miliyan 16 da ke buƙatar agaji a cikin Siriya. Saboda haka zai yi wahala iya samar da tallafi ga mutanen da ke fama da wannan sabon rikici. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi jawabi ga al'ummar Iran a cikin wani bidiyo inda ya ce ƙasarsa na tare da su. Ya zargi shugabannin Iran da ƙara jefa ƙasar cikin duhu da kuma barazanar yaƙi ta hanyar goyon bayan Hezbollah da Hamas. Ya ce babu inda dakarunsa ba za su kutsa ba wajen kare al'ummar ƙasar, kuma nan ba da jimawa ba jamhuriyar musulunci ta Iran za ta ruguje da sauri fiye da yadda mutane suka yi tsammani. Firaministan ya ce idan 'yan Iran suka samu 'yanci za a kawo ƙarshen kashe biliyoyi kan yaƙi, za kuma a tabbatar da zaman lafiya tsakanin Yahudawa da 'yan Iran ɗin.
Imagine if all the vast money the regime wasted on nuclear weapons.
Ya ce ku yi tunani ina ma maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin kuke ɓarnatarwa don samar da makamin nukiliya da kitsa yaƙe-yaƙe a ƙasashen duniya a ce ana amfani da su wajen bunƙasa ilimin 'ya'yanku da inganta kiwon lafiyar ku da samar da ababen more rayuwa da dukkan buƙatunku. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan Houthun Yemen sun ce sun harbo wani jirgi mara matuƙi na Amurka a yankin arewacin ƙasar. Ƙungiyar ta yi ikirarin cewa shine jirgi na 11 da ta kakkaɓo. Mai magana da yawun 'yan Houthun ya ƙara da cewa mutum biyar suka rasu tare da jikkata ƙarin wasu 50 sakamakon harin jiya Lahadi da Isra'ila ta kai tashar Hodeida da ke ƙasar. Isra'ila ta ce harin martani ne na harin da makami mai linzami da ƙungiyar ta kai a filin jirgin Tel Aviv a ranar Asabar. 'Yan Houthi na kai hare-haren makamai masu linzami Isra'ila da kuma tekun Bahar Maliya a matsayin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza. Ƙungiyar agaji ta likitocin duniya MSF ta ce ta yi jinyar fiye da mutum 25,000, galibin su mata da suka samu raunuka sakamakon azabtarwa da fyaɗe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Ƙungiyar ta ce waɗannan alƙaluman duka sun faru ne a shekarar 2023, inda hakan ke nuni da cewa akan yi wa mata biyu fyaɗe a cikin kowace sa'a. Wannan dai adadi shine mafi girma da MSF ta taɓa tattara bayanansu a Congo.
Women and girls are in great danger when they leave displacement camps to
Wakilin BBC ya ce mata da ƙananan yara na shiga babban hatsari a duk lokacin da suka fita daga sansanin 'yan gudun hijira domin ɗebo ruwa da itace. Wuraren da abin ya fi kamari shine arewacin Kivu, inda shekara 3 da ta gabata yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da sojojin Congo da kuma ƙawayensu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kira ga al'ummar Iran da su ba shi cikakken goyon baya yayin da wutar rikici ke ci gaba da ruruwa tsakanin Tehran da Isra'ilar. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin, Benjamin Netanyahu ya shaida musu cewa goyon bayan da gwamnatin su ke baiwa kungiyoyi kamar Hezbollah da Hamas na jefa ƙasar su cikin duhu da kuma yiwuwar fadawa cikin yaƙi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa babu inda dakarun Isra'ila ba za su iya shiga ba don kare mutanensu. Kana nan ba da jimawa ba, jamhuriyar musuluncin za ta ruguje fiye da yadda mutane ke tsammani. Da zarar Iraniyawa sun samu 'yanci, a cewarsa, za a kawo ƙarshen kashe biliyoyin kuɗi akan munanan yaƙe-yaƙe. A maimakon hakan, za a iya samun zaman lafiya tsakanin Yahudawa da al'adun Iran. Mr. Netanyahu ya dage akan cewa yaƙin ƙasarsa da shugabannin Iran ne ba da al'ummarta ba. Ya kuma ce kada Iraniyawa su bar abin da ya kira masu tsatsauran ra'ayi da son tada zaune tsaye su murƙushe fata da burin da suke da shi.
Imagine if all the vast money the regime wasted on nuclear weapons and foreign wars
Ya ce ku yi tunanin a ce duka makudan kuɗaɗen ƙasar da ake barnatarwa akan kera makaman nukiliya da yaƙi da ƙasashen waje ana kashe su ne akan ilimin ƙananan yara da inganta harkokin kiwon lafiyar ku da gina ƙasar ku da samar da tsaftataccen ruwan sha da duka sauran ababen more rayuwa. Ku yi tunanin haka, amma ku san abu mai sauƙi guda ɗaya: azzaluman Iran ba su damu da makomarku ba. Lokacin da Iran ta sami 'yanci, lokaci ne da zai zo ba zato ba tsammani, komai zai sauya.
Everything will be different.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta ce mutane fiye da 100,000 ne suka tsere zuwa ƙasar Siriya daga Lebanon tun bayan da hare-haren Isra'ila akan ƙungiyar Hezbollah suka ƙara ta'azzara a makon jiya. UNHCR ɗin ta kuma ce akasarinsu 'yan ƙasar ta Siriya ne, da damansu sun nemi mafaka ne a ƙasar Lebanon lokacin yaƙin basasar ƙasar Siriya. Firaministan ƙasar Lebanon Najib Mikati ya bayyana cewa mutanen da yawansu ya kai miliyan 1 ne yanzu haka suka rasa matsugunansu a faɗin Lebanon. A halin da ake ciki, ministan tsaron Isra'ila ya bayyana cewa sojojinta na shirin kutsawa kudancin ƙasar Lebanon ta ƙasa. Yoav Gallant ya shaidawa dakarun da ke kan iyakar cewa sojojin za su yi amfani da ƙarfi daga sama da ƙasa da kuma teku don baiwa Isra'ilawan da suka rasa matsugunansu damar komawa gidajensu. Ya kuma ce kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a ranar Juma'a ba mataki na ƙarshe ba ne.
To wannan rikici dai ba wai iya Isra'ila da Lebanon kawai ya tsaya ba, domin a Najeriya ma rundunar sojin saman ƙasar ta ce ta soma bincike bayan wasu rahotanni daga jihar Kaduna sun bayyana cewa wani jirgi ya kashe fararen hula akalla 24. Lamarin dai ya faru ne a ranar Juma'a ta makon jiya a yankin karamar hukumar Giwa da ke arewacin jihar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi ne, rundunar sojan saman ta Najeriya ta ce ta kai hare-hare kan maɓuyar 'yan ta'adda a dajin Yadi da ke ƙaramar hukumar ta Giwa. Sanarwar, wadda muƙaddashin daraktan hulɗar jama'a na rundunar Kabiru Ali ya fitar, ta ce an kai harin ne ranar Juma'a bayan samun sahihan bayanan sirri da ke nuna cewa akwai dandazon 'yan ta'adda da makamansu a wajen. Sai dai wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar da yammacin nan ya ce fararen hula 24 ne aka kashe bayan da jirgin yaƙin Najeriya ya yi lugudan wuta kan wani masallaci da kewayen yayin kai farmakin. Rahoton ya ambato wani mazaunin yankin Muhammad Hussein na cewa jiragen sun kai hari ne kan wani masallaci da ke garin Jika da Kolo a maimakon maɓuyar 'yan ta'addan. Haka ma rahoton ya ambato kansila mai wakiltar yankin Ismail Ahmed na tabbatar da faruwar lamarin.
Inda ya ce mutane 24 da aka kashe na zaune ne daura da masallacin. Sai dai ya amsa cewa kusan rabin wannan garin na hannun 'yan fashin daji ne, amma a cewarsa waɗanda aka kashe fararen hula ne. Samun waɗannan rahotannin ne dai ya sa rundunar sojan saman ta Najeriya ta sake fitar da wata sanarwa kan wannan farmakin na ranar Juma'a a ɗazu-ɗazun nan, inda ta sake jaddada cewa sai da ta tantance bayanan sirrin da ta samu kafin ta kai wannan harin. Har ma ta ƙara da cewa yankin ya kasance matattarar 'yan ta'adda tsawon shekaru 2 kenan yanzu, kuma ta yi imanin wannan farmakin ya samu nasara wajen rage ayyukan 'yan fashin daji da sauran hare-haren da ake kai ma al'ummar jihar ta Kaduna. Sai dai rundunar ta ce ba za ta yi fatali da waɗannan zarge-zargen ba, cewa hare-haren sun ratsa da fararen hula ba, don haka ta kaddamar da bincike domin gano gaskiyar lamarin, kuma za ta sanar da al'ummar ƙasar abin da ta gano. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Zamfara ma ana can ana ci gaba da makokin wasu iyali ɗaya da ya haɗa da mata da miji da 'ya'yansu shida sakamakon take su da wata motar ɗibar ƙasa ta tifa ta yi a jihar. Lamarin dai ya faru ne sakamakon ƙwacewar da motar ta yi wato daga hannun direban babbar motar, inda ya buge waɗannan mutane. To sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce tuni an kama shi wannan direba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wasu daga cikin makusantan iyalan da motar tifar ta take su har ta kai ga sun rasa ransu sun ce lamarin dai ya faru ne a safiyar jiya Lahadi a lokacin da iyalan ke kan hanyar su ta dawowa daga unguwa. Sai dai sun ce mutuwar iyalan ya yi matuƙar jefa su cikin damuwa.
Da mijin da matar da yaran na ɗan uwanmu ne, garin mu guda da su, kuma muna tare na suna na asibiti, suna cikin mutuwar yanzu haka.
Wannan abu babu abun da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ta yi nauyi kuma ta yi yawa, saboda wannan abu da ya faru a ce gida su kutum, uba da mata da 'ya'yan shi su shida, lokaci guda mota tirela ta take su. Wannan musiba ce mai nauyi wanda tsakani da Allah abu ya yi muni, ya yi nauyi sosai da sosai. Tsakani da Allah dole ne mahukunta su ɗauki nauyi, su ɗauki mataki game da wannan al'amari.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta tabbatar da faruwar lamarin. ASP Yazid Abubakar shine mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ya yi min ƙarin bayani.
Mai tirela ya yi sanadiyar mutuwar yara huɗu da miji da mata. To a har yanzu dai shi direban na tirelan yana nan tare da mu domin muna gudanar da bincike mu gano yanda wannan incident ɗin ya kasance.
A nan take ne suka rasu ko kuwa sai da aka kai su asibiti ko kuwa?
Eh, mun kai su asibiti gaskiya, sannan duka kuma an yi confirming daga likita cewa sun rasu.
To yanzu suna ina ne, an miƙa su ga iyalansu ne ko kuwa?
An mika su ga iyalansu tun jiya, an yi musu sallah misalin ƙarfe 4. Ana bincike, duk abin da muka samu na daga binciken kuma za mu sanarwa al'umma.
Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da makokin masu bikin Maulidi su shida da su ma suka rasa ransu sakamakon wani haɗarin mota da ya rutsa da su a jihar Jigawa. Haka kuma rundunar 'yan sandan jihar sun ce akwai waɗanda suka sami raunuka sakamakon haɗarin. Haka ma ko a tsakiyar watan da muke ciki na Satumba, akalla wasu 'yan Maulidi 40 ne suka rasa ransu a jihar Kaduna sakamakon wani haɗari da ya auku inda wata babbar motar ɗaukar kaya ta hau kan motar da suke ciki ƙirar J5 mai ɗauke da mutum fiye da 70. An dai ɗauki tsawon lokaci da hukumomi a Najeriya ke ta kiraye-kiraye ga masu tuƙa ababen hawa da su kaucewa gudun wuce sa'a, musamman a lokutan da suka shiga cikin jama'a, tare da kula da lafiyar ababen hawansu don kaucewa irin wannan bala'i da ta faru a Zamfara da Jigawa. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Da Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne da wato ƙarfe 9 saura minti 17, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa wasu kwararan alamu na nuna cewa Isra'ila na dab da ƙaddamar da farmaki ta ƙasa a ƙasar Lebanon. To idan muka je Amurka, sama da mutane 90 ne suka mutu a yankuna daban-daban na ƙasar sakamakon ruwa da iska mai tsananin ƙarfi da guguwar Helene ta haddasa. Wani jami'i a Asheville da ke jihar North Carolina ya ce guguwar ta yi mummunar barna a kan tsandauri da ya kai girman kilomita 300, ga fassarar rahoton Warren Ball.
Guguwar ta Helene dai ta sauka a Florida, wanda kuma shine karo na huɗu da aka fuskanci guguwar Hurricane a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Tun wannan lokaci dai, guguwar dai ta yi sanadiyar matuƙar lalacewar abubuwa da dama a jihohin da ke gabashin Amurka, ciki har da Georgia da kuma Virginia. Har ila yau dai guguwar ta Helene ta lalata birane da dama, ciki har da katse miliyoyin mutane da wutar lantarki da ambaliyar ruwa da ta cike gidaje masu yawa. Har ila yau birnin Atlanta shi ma ya fuskanci mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i ana yin sa, wanda jami'a North Carolina ke cewar an samu mace-mace kusan 30. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris duk sun ce za su ziyarci wasu daga cikin wuraren da lamarin ya shafa a kwanaki masu zuwa, idan har guguwar bata haifar da cikas ga ayyukan ceto ba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. Hukumomi a Rwanda kuwa sun tabbatar da mutuwar mutum takwas ne bayan kamuwa da cutar Marburg mai matuƙar haɗari tun bayan tabbatar da barkewar cutar a ranar Juma'ar makon da ya gabata. Wannan dai shine karan farko da aka samu bullar cutar a Rwanda, kuma ya zuwa yanzu mutum 18 ake zargin cewa sun kamu da cutar, kuma tuna an killace su. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Mafi yawa daga cikin waɗanda suka kamu da cutar ma'aikatan lafiya ne, inda kuma tuni aka tabbatar da kamuwar kusan mutum 20 da ita, haka kuma an sanya ido kan wasu mutum 300 da ake zargin suna ɗauke da cutar. Ministan Lafiya na Rwandan ya yi gargaɗin cewa adadin na iya ƙaruwa. Ma'aikatar lafiya a ƙasar ta buƙaci al'ummar ƙasar da su ƙauracewa zama kusa da juna, musamman da mutanen da suka nuna alamun kamuwa da zazzaɓi, da ciwon kai da amai da gudawa. An kuma shawarci mutanen ƙasar da su kula da tsaftar muhallansu akai-akai tare da yawaita wanke hannaye. Haka kuma, ma'aikatar ta sanar da cewa ba za a iya zuwa ziyartar mara lafiyar da ke kwance a asibiti ba har sai bayan kwanaki 14, kuma kowane mara lafiyar mutum guda ne zai yi jinyarsa. Sannan an taƙaita waɗanda za su halarci jana'izar waɗanda suka mutu sakamakon cutar zuwa 50, wanda hukumomin Rwandan suka ce mataki ne na bayar da kariya ga lafiya. Marburg dai wata annoba ce mai saurin yaɗuwa irin Ebola, kuma ana shafar ta ne ta hanyar mu'amalantar wanda ya kamu da ita ko kuma taɓa wajen kwanciya ko kayan sakawar masu ita.
To a gaida Aisha Idris. To idan ko muka je jamhuriyar Nijar, hukumomin babban birnin ƙasar Yamai ne suka rattaba hannu kan wata doka da ke hani ga masu sai da itacen girki da ciyawar dabbobi da ke yawo suna ratsa birnin suna talla ko sai da kayayyakinsu saboda dalilan tsaro. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Dalilai na tsaro ne wakilin hukumar ko ade na babban birnin Yamai ya ambato da zama Ummul aba'isar ɗaukar matakin na haramtawa masu sana'ar ciyawar dabbobi da kuma itacen girki da ke yawo kan raƙuma da kuma kurar jakkai ko amalanke shigowa birnin. A cikin wata sanarwa ce da wakilin hukumar ko ade ya saka wa hannu ya bayyana cewa kasancewar birnin na Yamai cibiyar fafutukar neman dawo da 'yanci da mutunci da al'ummar ƙasar ta Nijar ke yi, da kuma yadda birnin ke fuskantar barazanar tsaro mai haɗari ne yasa ya ɗauki wannan mataki da wasu mazauna birnin na Yamai ke cewa ya yi daidai.
Harkar tsaro ne sun ka ba ƙarfi, saboda cikin cawan nan da cikin wa'annan kayan ana iya sa wa'ansu abubuwa ba banza ba ne. Tana yiwuwa akwai abin da sun ka ji ko kuma abin da sun ka gani ma har sun abin idan, saboda yawancin abubuwan da a yanzu muke fuskanta yawanci sai sun ida, sai sun kama abu a lokacin nan ne suke gaya mutane.
Ga wa'annan hanya su shigo da wasu bindigogi ko wasu abubuwa da ba su cancanta ba. To ya kamata a tsaida. Ba ma su kaɗai ba, duk wani abu da bai cancanta ba na ya shiga babban ƙasar Yamai ya kamata a tsaida shi. Kuma mu ma za mu kama don tsaron ƙasarmu Nijar. Kuma wannan abu yana yiwuwa tun da an keɓe wuri, duk mai son sai ya ta can wurin, ba sai an yawo ba da shi cikin gari ai ko.
Sai dai a ganin wasun kuma matakin na da kyau ko wajen tsabtace birnin da kuma huskar shi, duba da yadda suke kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa.
Bai yiwuwa a ce birni kawan Yamai a ce yau sai zaka ga in kana cikin embouteillage dai mai raƙumi ɗauke da cawa zai tare maka hayya ko zai shiga cikin gosulo ya tare hayya, sai ka koma lallashin shi ko ka jire shi ya wuce sannan kai ka wuce. Kuma duk inda ka san wani birni inda yake girma, wannan wurare wuri na ake maida su ɓangare guda. Idan ka shigo bakin gari ka sauke cawar ka, ka sauke duk wani abu naka.
Ka ajiye shi can, masu saye su je can su so su zo su yi amfani da shi. Amma nan kana ta sai ka iske jaki ko raƙumi sai ya tare maka hanya, suna ta suna zub da tayoyin, kuma sannan suna ta suna kashi cikin gari bisa manyan hanyoyin da ake ganin ana share kowane lokaci. Zaka ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa.
Yamai ita ce fuskar Nijar. Ya kamata a ce komi na Yamai mai kyan gani ne. Ya kamata a ce Yamai akwai tsafta. Duk wasu abubuwa bisa manyan hanyoyi a kai su can wani wuri inda za su taru su yi saide-saidensu. Me ya kamata yau in an shigo Yamai a san an shigo fuskar Nijar gaba ɗaya.
Sanarwar dai ta wakilin hukumar OAD na birnin na Yamai ta kara da bayyana cewa hukumomin sun yi tanadin wasu wurare a wajen birnin inda za su tsayawa, daga can su riƙa sai da kayayyakin su, daga inda kuma za a shigowa da su ta hanyar da ya dace.
A gaida Cima'ila Yusufu. Idan muka sake komawa Najeriya, hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ƙasar ta ce ta fara bincike game da zargin da ake wasu jami'anta na ɓoyewa tare da sayar da tikitin jiragen ƙasa ta bayan fage, musamman a reshenta na Abuja zuwa Kaduna. Wannan dai ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da aka yi ta samu na ƙarancin tikitin ga masu son saya ta intanet, wani abu da aka jima ana fama da shi. Yakubu Muhammad shine mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya. Ga ƙarin bayanin da ya mani.
Korafi muka samu daga jama'a, musamman matafiya tsakanin Abuja, Kaduna zuwa Abuja a jirgin ƙasa, cewa ba sa samun tikiti wani lokaci in suna so su saya ta hanyar yanar gizo. Ganin haka shine shi shugaban kamfanin ƙasa na ƙasa gaba ɗaya, shine Injiniya Fidel Okira, shine ya kafa kwamiti a bincika a ga me yake faruwa mutane ba sa samun tikiti akan lokaci na tafiya a jirgin ƙasa. Kuma kwamitin an ƙaddamar da shi yau, sun fara aiki.
To kamar yaya za ka kwatanta girman ƙorafe-ƙorafen da kuke samu?
Eh, to ƙorafe-ƙorafen dai musamman daga fasinjoji ne wanda suke da niyyar tafiya tsakanin Abuja, Kaduna, Kaduna, Abuja a jirgin ƙasa. Da wannan binciken shi zai tabbatar da kuma yawan ƙorafe-ƙorafen da su wannan fasinjoji suke da shi.
Akwai zargin cewa wasu daga cikin jami'anku suna ɓoye tikitin nan haka maimakon a sayar da shi bisa doka kamar yadda aka saba saidawa kowa ya iya samu ya saya, sai su riƙa ɓoyewa suna saiwa wasu mutane na musamman haka.
A ba zai taɓa yiwuwa haka ba, saboda duk abin da aka ce zargi, to kaga ba za a iya tabbatar da shi ba, sai bincike ne zai tabbatar da haka. Amma wannan zargi ne kawai na mutane, kuma kowa na iya zargin ma'aikatan musamman ba za kuma za su taɓa yiwa.
To amma idan tun kafin a kammala bincike a gano sakamako aka ji ku kuna cewa ma'aikatan ku ba za su taɓa yi ba, ya za a kalli sakamakon binciken kenan idan ya fito?
Ai ba an ce ai bincike ne ake yanzu, sai an tabbatar da cewa ba ka zargin mutum akan abin da baka tabbatar ba. Sai ka tabbatar tukuna sai za ka zargi mutum.
To yanzu kamar tsawon wani lokaci shi wannan bincike zai ɗauka?
Eh, cikin 'yan kwanaki kaɗan ne za su kammala. Ai ba wani abu ne ɗauki lokaci mai yawa ba. Cikin 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za ku ji sakamakon wannan bincike.
Kila akwai wani lokaci da aka tsayar, ko mako ko mako 2 ko ma wata guda?
An dai ba su lokaci su bincika, saboda ana so a yi bincike ingantacce saboda a tabbatar da gaskiya ko akasin haka.
To kasancewar an jima ana zargin irin wannan na faruwa, wasu za su ce kamar akwai gazawa wajen ɗaukar mataki daga ɓangaren ku shugabanni.
A ba gazawa, ba gazawa, abu ne ta na'ura. To, ka gani in aka yi bincike shi ne zai tabbatar da wannan. Ba a zargin kowa a yanzu. Kamar yadda shi Injiniya Fidel Okiriya, shugaban hukumar jiragen ƙasa na ƙasa gaba ɗaya, bayani, muna ba su matafiya da jiragen ƙasa musamman tsakanin Kaduna Abuja, Abuja Kaduna hakurin cewa wannan abu da ke faruwa na rashin samun tikitin shiga jirgi akan lokaci, insha Allah za a yi maganinsa cikin ɗan lokaci kankani.
Yakubu Muhammad kenan, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya kan batun sufuri, ƙungiyar kamfanonin jigilar alhazai masu zaman kansu wato AHON ta ce ba za ta fara shirin aikin hajjin 2025 ba har sai hukumar alhazai ta ƙasar NAHCON ta biya ta kuɗin da take binta. Ƙungiyar ta ce tana bin NAHCON kuɗin da suka kai sama da naira biliyan 15 waɗanda ta riƙa wato ta riƙe musu kuma ta ki biyan su tsawon shekara 20. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan matsala da ta kunno kai tsakanin ƙungiyar Ahun da kuma NAHCON ta samo asali ne tun bayan da NAHCON ta sanar da cewa da Ahun ko kuma babu Ahun za ta iya gudanar da aikin hajjin 2025. Wannan ne ya fusata ƙungiyar kamfanonin jigilar alhazai masu zaman kansu ta Najeriya. Ya sa ta kira taron manema labarai a yau Litinin tana cewa haƙurin da ta yi daga 2004 zuwa yau ya ƙare, dole cikin biyu a yi ɗaya.
Ko dai a biya su kuɗinsu ko kuma ta nuna ko wayo ma ya san naƙi. Malam Ikirma Muhammad shine mataimakin shugaban ƙungiyar AHUN a Najeriya. Ya ce akwai kuɗaɗensu da dama a hannun NAHCON da kowane kamfani ya bayar kimanin miliyan 25 a bara.
To hukumar alhazai ta ƙasa ya kamata ta je ta dawo mana da wannan kuɗin, ba ta dawo mana da shi ba. Kowane kamfani, kamfanoni 110, kowane kamfani sai da ya ije miliyan 25.
Wannan kuɗaɗen ne suka taru suka ba da wa'innan a cikin tsawon shekarun nan?
Kwarai da gaske, wa'annan kuɗaɗen ne suka taru suka ba da fiye da biliyan 15 namu da yake hannun hukumar alhazai ta ƙasa. Muna fata su dawo mana da shi kafin mu fara tushen aikin hajji mai zuwa.
Idan ba su baku kuɗin nan ba, me zai faru?
In Allah ya so yadda, ba mu fatan su ki ba mu kuɗin. Amma idan suka ce ba za su ba mu wannan kuɗi ba, mu kuma ba za mu amince ba a ci gaba da sabon aiki ga mu, kamar inda tuma dama sun faɗa sun ce ko da mu ko ba mu za su yi aikin haji.
Ba ka ganin ajiye kuɗin nan za su yi domin su yi amfani da su a shekara mai zuwa?
To ai yanzu maganar da ake yi, da haka din ne sai mu ce to alhamdulillah, mun ba da miliyan 25 shekaran da ya wuce, ba a dawo mana da shi ba. Wannan shekaran kuma an ce mun ba da miliyan 50.
Hajiya Fatima Sanda Usara ita ce mai magana da yawun hukumar alhazai ta Najeriya. Ta ce babu wanda NAHCON ta riƙe wa kuɗi sai dai wanda aka samu da laifi.
Wannan ba gaskiya ba ne. Wanda ya gama clearing case shine ake biya. A shekaran 2023 ne ko da biyu. Sannan ma suka san da cewa akwai wannan kuɗin na tun 2004. Da na kwanta so ta cinye kuɗin nan, ba za a ma faɗa ba, shiru za a yi. A shekarar nan ma akwai wanda suka yi applying, kusan ba su ma kai mutane kamfanoni 50 ba da suka yi applying cewa suna son kuɗin su. Daga cikin su 29 ne kaɗai suka cancanta.
Kuma an biya su.
Suna da korafi. A'a, ba zai yiwu a biya ba, domin chairman ɗinmu dole shine zai sa hannun da za a sake wa'annan makudan kuɗin.
Sun yi magana cewa a wannan shekarar Saudiya ta dawo da riyal miliyan 20, kuma har yanzu ba ku ba su kuɗinsu ba tun watan Disamba.
Wannan kuɗin ba wanda ya tabbatar nasu ne, na hukumomin jihohi ne ko kuwa ma charges ne na NAHCON, don duka ma akwai su.
Da alamun wannan dambarwa za ta iya haifar da tsaiko a aikin hajjin 2025 matuƙar ba a shawo kanta ba. Ganin yadda kowane ɓangare ya ja tunga ya hau kujerar naƙi. A wannan shekarar ne dai aka tuhumi tsohon shugaban hukumar alhazai Malam Jalal Arabi, wanda hakan ya kai ga hukumar EFCC ta kama shi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Dan wasan Atletico Madrid Antoine Griezmann ya sanar da yin ritaya daga bugawa tawagar Faransa ta mole. Yana da shekara 33 da haihuwa, ya yi wa ƙasarsa wasa 137 da cin ƙwallo 44, har da kara 88 a jere ba tare da yin fashi ba. Ya kuma lashe kofin duniya 2018 a Rasha da kaiwa wasan ƙarshe a Qatar 2022 da kuma cin Nations League da Faransa 2021. Manchester United za ta ci gaba da aiki da koci Erik ten Hag, wanda ake sa ran shine zai ja ragaman Europa League. Ranar Lahadi Tottenham ta je ta dura 3-0 a ragar United a Premier, karo na biyu da aka yi mata haka a Old Trafford da wanda Liverpool ta fara yi. Kayan United tana ta 12 a teburin babbar gasar ta ta Ingila bayan wasa shida ya fara kakan nan. Babban jami'in United Omar Berrada ya ce har yanzu suna goyon bayan ɗan ƙasar Netherlands. Da kyar ne idan mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois zai buga mata wasannin gaba sakamakon jinya da zai yi. Real ta tabbatar da cewa ɗan ƙasar Belgium ya ji rauni a wasan hamayya a La Liga ranar Lahadi da suka tashi kunnen doki 1-1 a gidan Atletico Madrid. Real mai riƙe da Champions League za ta je Lille a Faransa ranar Laraba a gasar zakarun Turai. Daga nan ta karɓa kuncin Villarreal a wasan mako na tara a La Liga ranar Asabar. Courtois, wanda ya sha jinya kusan gabaki ɗayan kakar bara, ya buga Real dukkan wasa 10 da ta yi a dukkan karawa a bana. Kyaftin ɗin Leeds United Ethan Ampadu zai yi jinya har zuwa watan Janairu bayan gurɗa gwiwa a gasar Champion da suka doke Coventry. An sauya dan wasan mai shekara 24 a karawa ta rana Asabar da suka ci 3-1. Don farko ana sa ran Wales za ta yi amfani da shi a Nations League cikin Oktoba a wasa da Iceland da Montenegro, yanzu batun ya sauya. Ranar Laraba Craig Bellamy zai bayyana 'yan wasan Wales da za su buga mata fafatawar. Daga ƙarshe Jack Draper ya haƙura da Shanghai Masters, wanda tun farko bai shiga Japan Open ba.
Da Muhammad Abdu Masoro, da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.